Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani labari daga Nigeria da kuma Cote d'Ivoire wanda ya kamata mu ɗauki darasi a Niger, musamman ma wurin tsaron ƙasa da kariyan ƙasa ga mu duka 'yan ƙasa, wai ba ga sojawa ba ko ga hukuma kaɗai. Ko dai daga Nigeria, ku ɗan saurari wani ƙaramin juzu'i daga wannan bidiyon da farko.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani kallon mu a nan wajen, wannan gari da kuke gani wani gari ne, ƙauye ne na wasu talakawa bayin Allah wanda suke noma shekara akalla sama da 200 a wannan waje. Kuma in kuka kalla can gari ne, ga masallaci, ga al'umma, ga filin ƙwallo can, wasu ma suna ƙwallo yanzu haka. Nan gefe na ga gidajen mai ana yi. Wannan gari yana ƙaramin hukumar Kubau ne. A Ancau kenan, hanyar Ancau. So yau tsawon kwanaki 12 al'umman garin nan suka wayi gari suka ga wasu fararen fata. Wasu mutanen China sun zo garin nan da wata na'ura suna aune-aune. Bayan sun gama auna sai suka ce suna so a saida musu da tun daga farkon garin nan har zuwa ƙarshen garin nan.
Kamar da yadda kuka ji, wasu 'yan ƙauye ne a wajejen jihar Kaduna, kamar yadda suka ce a cikin bidiyon, suka tashi suka ga wasu mutane farare, suka ce kamar 'yan China ne, suna so su sayi ƙauye nasu gaba ɗaya. Amma harkar Nijeriya mu bar ma 'yan Nijeriya, sai mu dawo cikin Nijar. Akwai lokacin da Baba Tanja aka hiddo man petrol ya yi ma 'yan Difa zancen kariyar ƙasa. Ya ce mun san wanda muke mu'amala da su 'yan China ne, kuma ya ce kowa ya san 'yan China kamar su ya take. Ya ce ban da 'yan China, duk ɗan Difan da ya ga wani farfaron mutum ya gaya ma hukuma don a zo a yi maganin shi, a yi binciken shi. A yau sai mu ce to mu kuma a dukka faɗin Nijar, duk yanda kuka ga wani baƙo, wai ba farin mutum ba, wai ba ɗan China ba, wai ba Balarabe ba, wai ba Bature ba, baƙo kai ko baƙin mutum ne, ko yaren Nijar kuka ga yana yi, ya zo ƙauyenku yana aune-aunen gonaki ko yana aune-aunen hilaye ko kuma yana binciken wasu abubuwa wanda ba su kwanta muku a zuciya ba, to nan da nan ku tashi ku je ku gaya ma hukumanku. Ko kuɗi kuɗi ne ku yi, in ƙauyenku a nesa yake, ku yi kuɗi kuɗi ku ɗora mutum cikin mota don ya tahi wurin hukumar da ta yi kusa ga ƙauyenku, ku faɗa musu ga abin da yake faruwa. Nijar gaba ɗayan ta zancen kowane centimeter ne ake. Idan an ce centimeter, ga ma wanda bai iya Faransai ba, tsawon centimeter bai huce yatsan nan ba haka, daga wannan yankan na yatsa. Zancen tsaron kowane centimeter ne a Nijar muke. Duk ɗan Nijar a duk inda kuke, wanda kuka ga wani yana zuwa yana diba muku wuri, ba ku hankalinku bai kwanta ba, to ku tuntuɓi hukuma cikin gaugawa. Yau Nijar ba za mu bari dama ba mu ba wasu 'yan wata ƙasa wai su zo su riƙa neman amma su ɗauke mana ƙasarmu. Kan wani ɗan ƙauye da ya yarda, wannan kira ne ga musamman ma wanda suke ƙauye. Kar ku yarda duk yanda ake ku saida ma mutane gonakinku. Ko ɗan Nijar ya zo ya ce muku zai sayi gonaki, in dai kuka ga abin ya huce hankali, to wallahi ku tuntuɓi hukuma da farko, ku shawarci sarkinku, ku shawarci mai garinku, ku shawarci mahukunta kafin ku yi wannan saidawan. Mu abin da ban mu ganewa yanzu, kamar wanda ya faru a Nigeria nan, su manoma ne kawai, noma suke da kiwo. Amma lokacin da ɗan wata ƙasa zai zo ya ce maka yana son ya sayi gonakinku ko ƙauyenku gaba ɗaya, ku tabbatar da cewa ya yi dogon bincike a ƙasan nan, ko ya gano wani arziki, ko kuma wurin nan suna so su yi aiki da shi strategic don su riƙa yin wasu ƙulla-ƙullansu. Babu alherin da mutum zai zo ya ce yana so ya yi wani abu da ku cikin sirri ba tare da ya tuntuɓi hukuma ba. Niger kariya muke so mu ma ƙasanmu na centimeter gaba ɗaya na Niger, kuma ba zan mu iya kare duka centimeter kin Niger ba idan mu 'yan ƙasa ba mu ba sojawa da hukumar mu kai ba. Kenan mu kiyaye, mu kiyaye, kan mu sayar da gonakinmu, kan mu yi shiru idan mun ga wani yana wasu abubuwa wanda ba su kwanta mana ba, ko wane ne, ko wane ne. Yau babu zancen mu yarda da wasu mutane wanda ba mu san su ba a cikin garinmu ko kuma a cikin ƙauyukanmu. Wanda zan mu yarda da su kaɗai sojawanmu ne wanda suke ba da ransu don su kare mu. Sai mu je kuma daga darasi na biyu daga Cote d'Ivoire. Mun gani hayaniyan da ta tashi na Libane, wanda har a cikin wasu bidiyoyi za ku gani wai police da kanshi, porteur de tenue, bai isa ba ya tsaya ma ɗan Lebanon a cikin Cote d'Ivoire. Har wani bidiyo na gani da police ya nemi ma wani Libane, wallahi Libane kin marin police yana dukan shi. 'Yan Cote d'Ivoire duka kun san halin da yake faruwa a cikin Cote d'Ivoire da Liban.
Muke kira nan kenan hukumar mu kuma na cewa ba étranger dama. To gaskiya mu riƙa kiyayewa, mu riƙa kiyayewa sosai. Mun rayu ƙasashen waje, mun gani na cewa wai har sayan gida ma, sayan gida kawai wanda kai da iyalanka kana so kai ka zamna, wallahi a ƙasashen étranger, musamman masu Larabawan, ba kowa suke ba wannan daman ba. Ina ga sayan hili, ina ga yin wani abu. Entreprise idan sun zo suna yin kasuwanci, shuruɗai ake sa musu, kuma dole sai an sa musu wani ɗan ƙasa wanda yake aiki da su, ya san duka ina suke zuwa, me suke yi, abubuwan da suke. Ba kawai don zo sun samu miliyarkan kuɗi suna so su zo su yi investir, mu ba su dama su zo su yi abin da suka ga dama. Yarda da étranger, mu mun gani a waje, ba wai don ba a son étranger ba ne, don cewa ana so a yi tsaron ƙasa ne. Duka inda muke tahiya, duka inda muke tahiya, kahin a baka séjour sai an bincike ka gida da waje. Duka ƙasashe da muka zauna mun san tsananin da ake tsanaitawa tare da étranger. Ina ƙara maimaitawa, ba don ba a son shi ba, a'a, don cewa a tsare ƙasa ne, kuma ba a ɗaukan risk ko 1% ne na étranger, tunda ba a san abin da zai shuka ba. Kenan kira ne ga 'yan ƙasa, mu kula da ƙasarmu, mu kare ƙasarmu, kan mu bari wani ya zo ya yaudare mu, mu sai da gonakinmu ko mu sai da ƙauyukanmu. Kan mu bari ko da wasa mu ga wani ya zo da wasu na'urori yana bincike, yana bincike a cikin ƙasarmu, mu yi shiru. Ko ta yaya ne, mu san yadda muka tuntuɓi jami'an tsaro, muka gaya musu don su zo su bincika wannan mutum. Kan mu bari ko ta yaya kuma, musamman ma mutanen ƙauye nake kira, kuɗi ya yaudare mu, mu je mu sai da gonakinmu, wanda abu ne zai kawo mana da farko cikas, tunda in kun sai da gonakinku kenan kun sai da garinku ne, za ku rasa wurin zama. Cikas na biyu kuma wanda zai kawo ma ƙasa babban matsala. Kenan mu kiyaye insha Allah. Cikin yaƙi muke, cikin neman tsaro muke. Wannan kuma aiki ne wanda miliyan 26 nan tamu ta Nijar, ana zancen ma zan mu kai miliyan 27, mu dukan mu gaba ɗaya na cikin gida da na waje sai mun yi ƙoƙarinmu ta kowace hanya don mu kare ƙasarmu. Allah ya ƙara kare mana ƙasarmu, kuma Allah ya kiyaye, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen maƙwabtanmu. Allah ya samu dace.